نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله، saboda abubuwan da za mu faɗa suna da yawa, ba za mu bar ɓangaren mizani guda biyu da muke yi na siyasa da addini. Za mu shiga kai tsaye kan abin da za mu tattauna a kai ta huɗubar mu. Wato, za mu iya cewa ci gaba ne a kan huɗubar da ta wuce, wadda muka yi magana a kan alamomin ‘yan bidi'a. Alamomin ‘yan bidi'a. To, a wannan karan za mu duba mu ga shin ƙungiyoyi da muke da su na da da na yanzu, ƙungiyoyi ne na bidi'a ko ba na bidi'a ba? Ya kamata mu san mecece bidi'ar, sannan mu san wanda ya irin wannan bidi'ar za a kira shi ɗan bidi'a ko ba za a kira shi ba, za a kira aikin bidi'a ko ba za a kira aikin bidi'a ba. To dole ne mu san meye bidi'a. Mun sha yin darasi a nan akan ma'anar bidi'a wanda malamai suka kawo. Amma yau za mu faɗi yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan shi fassara bidi'a. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya yi bayanin me bidi'a. Malamai da yawa masu karantarwa suna karanta wannan, za su buɗe karatunsu ko hudubobinsu, suna buɗewa da wannan huɗubatul haja, wadda yanzu muka buɗe wannan karatun da ita. Wanne ne huɗubatul haja? Bayan wanda muka inna alhamdulillah zuwa ƙarshe har muka zo kan amma ba'adu fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin lamura a addini su ne abin da aka kirkiro, su ne muhdathat. Duk abin da aka kirkiro bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa muhdath, fararre, kirkirarre, sabo. Shine fa inna Sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin lamura a addini su ne abun da aka ƙirƙiro daga baya, bayan musulunci ya cika, bayan zamanin manzo Allah, bayan zamanin sahabbai. Muna fahimtar wannan magana? Fa inna sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a. Nan ne manzo Allah ya bayyana meye bid'a. Yace kullu muhdathatin bid'a. Duk wani abun da aka ƙirƙiro bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bid'a, sunanta bid'a. Duk waɗannan ƙungiyoyi yaushe ne aka ƙirƙiro su? Zamanin manzo Allah ne? Zamanin sahabbai ne? Daga baya kenan ƙirƙiro su? To dukkan su muhdathat ne kenan ko? To kuma kullu muhdathatin me bid'a. Anan manzo Allah bai bayyana me bid'a ba. Duk abin da aka ƙirƙiro bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙungiya ne, aƙida ce, aiki ne, duka sunansa bid'a in dai an danganta shi ga addinin musulunci. Mun fahimci wannan ta'arifi, sai ga ta'arifin manzo Allah ma ya ishe mu, ba sai mun kawo na waɗansu malamai ba. Don manzo Allah shine babban malami, kuma ta'arifinsa shine kan ta'arifin kowa. Saboda haka duk wani abun da ake kiro bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa bid'a. To wanda yake yin wannan abun fa dan me shi? To wani abun ba fili ba zahiri yake ba da Allah jama'a, ba fili yake ba. Akwai wani gumudi a cikin wani abu? Manzo Allah ya faɗa ya ce kul sharral umuri, mafi sharrin lamura muhdathatuha, waɗanda aka ƙirƙiro, waɗanda aka bullo da su. Kullu muhdathatin bid'a, kowanne abin da ke da kowace ce kullu wannan kulliya ce gaba ɗaya kaman na bid'a din. Kullu bid'atin dalala, ba an ce kullu bid'a, wannan kulliya daidai suke da wancan. Kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Wannan kullu bid'atin ɗin nan ta game kowace bid'a. Kullu muhdathatin kun ɗin nan kuma ta game kowace muhdatha, da ƙungiyoyi da suka bullo, da waɗansu abubuwa da suka bullo, da ɗariƙu da suka bullo, duka suna ciki. Idan mutum ya ce akwai wanda ba ta ciki, sai ya kawo dalili a addinin musulunci. Muna fahimtar wannan jama'a? Wannan ita ce ma'anan bid'a. Ita ce ma'anan bid'a. To, me yasa ne mutane suke ƙirƙiro bid'a? Kuma in an ƙirƙiro bid'a, wannan me yake nufi? Domin abin da yake kawo ƙirƙiro bid'a na farko shine kaucewa abin da Allah da manzansa suka yi mana umarni mu yi. Shine me? At-ta'assi bis salaf salih. Yin koyi da magabata na ƙwarai, su ne waye? Sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'i tabi'ina da waɗanda suka biyo su da alheri, salihai da salihanci a bayansu, kamar su a'imma wannan guda huɗu da sauran su Auza'i wanda ba su shahara ba, da su sauran manya-manyan malamai na hadisi kamar su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi, da sauran manya-manyan magabata waɗanda suka gabata, mujaddadai kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim, su sauransu suna nan mujaddadai, har zuwa su kansu Sheikh Abdul Wahhab na Saudiya, zuwa kansu Sheikh Usman Dan Fodiyo, dukkan su waɗannan mujaddadai ne kuma suna daga cikin salaf as-salih. To, at-ta'assi bis salaf salih wajibi ne. Ma'ana koyi da ɗaukar addini da kofiyin yadda aka yi addinin musulunci daga magabata na ƙwarai, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, wajibi ne. Wajibi ne da hujja na Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fahimta ko? Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Wannan Allah ya madaukakin sarki a cikin Qur'ani ya cewa duk wanda ya ɗauki wata hanya wadda ba ta manzon Allah ba, an gane ko?
Kuma ya bi hanyar da ya bi, ya ɗauki wani salo na addini wanda sahabbai ba su yi ba, su ne ghaira sabilil mu'minin. Sabilil mu'minin ana nufin sabili, hanyar da sahabbai suka bi. Sai to za mu jibantar masa abu da ya jibanta na zaɓen wata hanya ba hanyar sahabbai ba. Kuma sannan ku Allah na cewa fa in amanu bi mithli ma amantum faqad ihtadaw. In kuka yi imani, kuka yi addini kamar yadda sahabbai suka yi, ta kun shirya. Mafhumul mukhalafa nan ba, in ba ku yi irin da sahabbai suka yi ba ba kun bata. Kuna fahimta? A shi yasa daga cikin usul na mazhab ahli sunna wal jama'a, an gane ko, cewa a riƙa bin maganganu da ayyuka na sahabbai da tabi'ai da suka biyo su da ihsani, an gane ko, a cikin musamman a cikin ɓangaren aƙida da ma dukkan addini baki ɗaya. Me yasa? Sahabbai su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ɗauki karatu a gabansa, a gabansu aka saukar da wahayi, a gabansu aka yi hukunce-hukunce, a gabansu manzo Allah ya rayu, ya yi musu bayanin Qur'ani, ya yi musu bayanin addini cikin hadisansa wanda suka nakaltuwa suka kawo mana. Su kuma tabi'ai fa su ne almajiran sahabbai, su ne suka ɗauki karatu daga wajen sahabbai kai tsaye, an gane ko? Tabi'u tabi'i ne kuma su ne suka ɗauki karatu daga wajen tabi'ai. To wajibi ne addinin mu ya zama muna koyi da yadda suka yi addini. Wannan wajibi ne. Saboda me? Saboda dukkan ayyukansu babu bid'a a ciki, ba su kirkiro komai ba. Yadda manzon Allah ya tsora su akai, haka suka rayu, haka suka koyar, haka suka mutu. Haka ma tabi'ai, haka suka rayu, haka suka koyar, haka suka mutu. Haka ma tabi'i tabi'i, har suka zo kan a'imma, an gane ko? Shi yasa manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni, mafi alherin karni shine karnin da nake da na rayuwa a ciki. Kuma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo baya, sai wanda suka biyo baya, wato tabi'ai da tabi'i tabi'in. Sahabbai tare suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai da suka rayu da wasu sahabbai, tabi'i tabi'in suka rayu da wasu tabi'ai. Muna fahimta? Saboda haka wajibi ne a yi koyi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai cikin dukkan mas'aloli na addini. Kuma haramun ne ka ƙirƙiro wani abu ka ce wannan addini ne, alhali sahabbai da tabi'ai ba su yi ba. An gane ko? Ko ƙungiya ce, ko ɗariƙa ce, ko me, dole ne mutum a matsayin mu na musulmi mu ƙayyadu, mu taƙaitu da fahimtar salaf. Shi da ake kira, ana cewa a fahamu salafi salih, fahamu salafi salih, fahimtar magabata na ƙwarai. Su ne wane ne? Su ne sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai kamar da muka faɗa. An gane ko? Kuma kullum ɗan adam, kullum musulmi in ya zo yin sallah yana roƙon Allah kan cewa ya sa shi kan hanyar waɗannan mutane, amma shi bai sani ba. A cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shigar da mu mai kakkiyar hanya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima. Su waye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kullum mutum ya roƙo, amma kuma sai bayan ya gama sallah sai je kuma ya kirkiro wata bid'a sai riƙa yi, saboda mai rashin fahimtar wannan abu. Saboda haka wannan bayani Fauzan ya kawo shi a cikin littafi na Sharh Sunna. Wanda yake so ya samu ƙarin bayani zai je ya duba. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, yana cewa duk wani lamarin da ba a yi aiki da shi ba, ba a yi shi ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ko da mutane sun ɗauka cewa maslaha ne wannan abun yana da kyau, to abu ne wanda yake bai da kyau. An gane ko? Ko da mutane a wurin suna gani abu ne alheri, abu ne wanda yake ya kamata, to a wajen Allah da manzansa abu ne wanda yake bai da kyau, Ba maslaha ba ce. An gane ko? In dai har wannan abun sahabban manzo Allah za su iya yin shi a lokaci. Kuna fahimtar wannan? A ce ga wani abu sahabban manzo Allah za su iya yi, amma ba su yi shi ba a zamanin, kuma ka danganta shi ga addini, to ka san wannan abun komai alherin sa kake gani, ba alheri a cikinsa, sharri ne. Inda alheri ne ba da sun yi, don sun fi mu sanin alheri kuma sun fi mu kwaɗayin aikata alheri. Muna fahimtar wannan, jama'a? Saboda haka a waɗannan bidiyoyi duka sun faru ne sakamakon yawancinsu za ka samu ko shugabanni ne suka ƙirƙiro su, ko ulama'u salatin, malaman sarakuna, ko malaman shugabanni, malaman da suke tafiya kullum a gindin shugabanni, su suke ƙirƙiro waɗannan bidiyoyi. Wannan tun lokacin ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai suka, ƙarshen zamanin khilafa suka fara irin wannan ƙirƙiro abubuwa, su ce har ba suna son su ɗora mutane akan waɗansu mazhabobi ma maimakon hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal misali, kamar Ma'mun yayi ƙoƙarin haka nan, ya ce zai ɗora mutane akan littafin Imam Malik, ya zama to ba abin wata fahimta sai ta Malikiya. Amma Imam Malik ya ce masa, ya ce ba son haka, ya ce ta yi waɗansu mutane sun tafi da hadisan manzon Allah waɗansu yankuna, waɗansu wurare waɗanda ni ba su waɗa hadisan masan su ba. Idan ka ce ka takaita mutane su yi amfani da littafi, da wannan littafi kai, ko kuma da abu da ke cikin Muwatta Malik, kenan ka haramta musu amfana daga sauran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fahimta? Saboda haka shi yasa ma akwai ta riwaya da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana cewa: "Inna akhwafa ma akhafu alaikum dallata alimin aw jidali munafiqin bil Qur'an wa a'imma mudillun." Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni abin da nafi ji muku tsoro ɗan baya kenan, abin da nafi ji muku tsoro shine me? Shine a zamiyar masu karantarwa, zamiyar mai karantarwa, an gane ko? Ko kuma jayayyan munafiki a addini, yana kiran kansa musulmi amma munafiki ne, ko kuma shugabanni masu ɓatarwa, wato jagorori na al'umma masu ɓatarwa wanda suke cewa sai abi mazhabar ne, ko kuma abi akan ba su ne suka fitar da suka kawo wannan jidali na halkul Qur'an ba. Ai sai sarakuna ne, amma malaman su ne suka ziga su suke haka. Muna fahimta ko? Kuma wannan sunna ce ta kafirai, cewa da yawa daga cikin shugabanni suka yi ƙoƙari su canza mutane, su ɗora su akan wani addinin da yake bin ra'ayinsu. Tun da kan Fir'auna, ɗauki misali, Allah yana cewa: "Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum." Fir'auna ma yadda ya samu yake zalunci, yake fin ƙarfi a kan al'ummarsa, shine yayi ya ɗora su kan ƙungiya, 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 ya rarraba tsakaninsu. Turawa suna cewa divide and rule. Ka raba tsakanin kan mutane, sai ka samu ka yi ka mallake su, ka gallabe su. Domin wannan bai baka haɗin kai ba, wancan zai baka. In wancan ya baka haɗin kai ba, wancan zai baka. Amma da dukkan su kansu haɗe ne ba, ba ka samu wannan damar ba. Muna fahimta ko? Saboda haka a duk wata ƙungiya kowace ce bid'a ce, kamar da manzo Allah ya ce: "Kullu muhdathatin bid'a." Duk wata ƙungiya bid'a ce, kuma bid'a ba abun da take kawowa banda rauni ga musulmi da musulunci. Domin ƙungiya in ka ƙirƙiro, wancan ma ya ƙirƙiro, wancan ma ya ƙirƙiro, ka raba kan mutane. Duk lokacin da kan mutane ya zama a rabe, to babu ƙarfi. Kuma yawancin ma dalilin da yasa a makiya musulunci a ƙarshe-ƙarshen zamanin halifa suka yi galaba akan musulmi, sun yi ne sakamakon rarrabuwa da aka samu na ƙungiyoyi. Su ne shi ne dalili. Saboda ƙungiya sharri ne, kamar da manzo Allah faɗa: "Kullu muhdathatin bid'a, kullu bid'atin dalala, sharrul umuri muhdathatuha." Kuma kafa ƙungiya ma yana karo da umarni da aka bara cikin Qur'ani na haɗin kai. Allah yana cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu."
Sannan yana cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Ke kar ku rarrabu, kada ku rarrabu kamar yadda magabatan ku suka rarrabu. Su ne su magabatan mu? Yahudu da Nasara. Ba su ne wanda hadisi manzo Allah ke cewa sun kasu gida kashi 71 Yahudawa, 72 Kirista? Yace kuma za ku yi koyi da su, ku karkasu haka har ma fiye da na yadda suka karkasu. Nawa kenan? 73. Yace dukkan su ɓatattu ne, wuta za su je, wadda kawai ba zai baya cikin su wanda suke kan abun da nake kai da ni sahabbai na, ma ana alaihi wa ashabil yau. Muna fahimta ko? Saboda haka wannan bayani ya zo da cikin Tuhfatul Almai, wanda kuma bayanin da ya shi ma Sheikh Fauzan Fauzan ya yi wannan bayani a ciki. Mun gane ko? Saboda haka bai halitta ga musulmi ya kafa ƙungiya ko ya shiga ƙungiya ba. To magana anan ita ce, in ƙungiya kafa ta biɗa ce, shigar ta ma biɗa ce, to waɗanda suka ƙirƙiro ta sun aikata biɗa ko ba su aikata ba? Waɗanda suke shige ta ba su aikata sun aikata biɗa ko ba su aikata ba? To me abin jidali a nan? Akwai wani abun da yake da akwai abun rikitarwa a cikin wannan? In an ce wannan abu biɗa ne, wanda ya yi shi shikenan ya yi biɗa, ba yadda za ka yi ka zame shi. A cikin addinin musulunci ba ka samu ba manzila bainal manzilatai, ko ka zama ahlus sunna ne ko ka zama ahlul biɗa, babu wani tsakani. In baka sa in mutum bai shiga cikin ahlus sunna ba, yana cikin bigiran al-mubtadi'a. Ba ka sa shi kan kace shi ba dan biɗa bane, kuma kace shi ba ahlus sunna bane, to shi me? In kace ahlus sunna ne, to baya biɗa. In baka ce ahlus sunna ne, to baya biɗa. An gane ko? Amma in kace yana biɗa amma kuma ba ka ce mashi dan biɗa ba, to sai ka ba mu sunan zaka ba shi. Me sunansa? In ka ce a biɗa ai haramun ne, bai halatta ai biɗa, eh haramun ne, me ya haramta biɗa? Me ya ka ce ƙungiya haramun ne, ba ƙungiya haramun ne suke cewa, to me ya haramta ta? Me ya haramta ƙungiya? Eh, saboda kikiro ta aka yi, furka ce, ƙungiya ce, ko ƙungiya muhdas ne. Manzo ya bayyana ce kullu muhdathatin biɗa. Ka kana da nassi a Qur'ani, a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullu muhdathatin biɗa, ba kana da hujja ba? Kaga ai kamar a ce giya, yanzu giya haramun ne ko? Akwai dalili, akwai hujja, akwai Qur'ani ko babu? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Ko ba ka ce ba? Ka kana da hujja. In ka ce zina haramun ne, kana da hujja, wala takrabu zina. To in ka ce ƙungiya haramun ne, me hujjarka? Dole ne ka kawo hujja a cikin hadisi ko Qur'ani. Akwai dalilin da ya zama haramun, saboda mai manzo Allah ya ce duk abun da kirkirarren abu biɗa ce, wa kullu bid'atin mai dalala, wa duk biɗa bata ce. Malam, muna fahimtar karatun nan? Saboda haka biɗa bata ce, ƙungiya biɗa ce, wanda ya yi ta ɗan biɗa ne, wanda ya shige ta ɗan biɗa ne. Baya wani matsayi da zaka bashi fiye da wannan ko ƙasa da wannan, babu shi. Akwai wata ɗaya daga cikin masu karantarwa nan wuri yana tafiya kan ra'ayin cewa ba za a kira ƙungiyar Izala ƙungiyar biɗa ba, amma kawai bai ba ta matsayi ba. Ya ce dai shi zai kira ta ƙungiyar abin nan yan biɗa ba ko? To me matsayin su? Ya kuma faɗi dalilansa. Dalilansa ɗin su ne har ya karanto a cikin karatun da ya yi. Akwai dawabi da yace akwai dawabidu tabdir. Me dawabidu tabdir? Akwai sharuɗan da za a kiyaye su kafin a ce wani ɗan bid'a ne. An gane? Eh, akwai su. Amma yanzu abin da za mu yi shine mu duba wannan dawabin da aka kawo da shi ya kawo, mu ga shin zai iya fidda 'yan ƙungiyar Izala daga cikin wannan. Shi da za mu duba. Na farko ya ce waɗanda dawabin ɗin ya samo su ne daga wani malami wanda mai sunansa Sheikh Sa'id Halal. Na farko ya ce ya turo min da, don na tambaye shi washe gari, ce mishi ya turo min da sunan, ya ba aron littafin da ya samo waɗannan abubuwa ciki, don ni ma na karanta na ji. Ya turo min, ya ce bai da littafin, amma yana da shi akan net. Sai ce turo min, ya turo min. Ya turo min littafin, amma sai ya cire feji guda biyu wanda yake ganin su ne ya dogara da su a kai, ya keɓe min su a kan da duba su. An gane ko? Wannan feji guda biyu suna sun ƙunshi zawabitul tabdi'in, wannan sharuɗa na bid'antar da mutum. Amma ni a cikin wanda da ya turo min guda biyar na gani, duk da cewa shi ya karanto wajen guda tara, amma ni guda biyar na gani a cikin waɗannan. Amma dai waɗanda ya karanto ɗin, a cikin guda biyar na akwai su a ciki. An gane ko? Na farko shine an ce ba za a bid'antar da mutum ba sai akwai dalili na shari'a. Ba za ka ce mutum dan bid'a ba ne sai kana da hujja a shari'ance. To, mu yanzu da muka ce wa ƙungiyar Izala ƙungiyar bid'a ce, muna da dalili a shari'ance ko ba mu da ita? Kaga wannan sharaɗin ya gushe ko bai gushe ba? Na ɗaya. Na biyu ya ce dole ne wannan dalilin ya zama daga littafin Allah ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An samu ko ba samu ba? Na uku ya ce ba zai yiwu a yi wa a bid'antar da mutum ba ko kuma wani waɗansu mutane ba sai akan abubuwan da aka samu saɓani akan ma'anarsu, wato masailul fiqhiyya. Wannan matsala ta ƙungiya matsala ce fiqhiyya? Ba fiqhiyya ba ce. Kuma wannan ba ya faɗi, babu shi. An gane ko? Sannan kuma ya ce ba za ka bid'antar da mutum ba matuƙar akwai saɓani tsakaninka da shi. Wani saɓani, mu muna saɓani tsakaninmu da Izala ne? Ba wani saɓani tsakaninmu da su, ba wani saɓani da tsakaninmu da su. Kawai shi ba sa bin sunna ne zalla, mun kuma muna bin sunna. Shi ne bambancin mu kawai. Kuma wannan ba saɓani ba ne wanda yake mu wajibi ne mu bi sunnar manzo Allah, kuma su ma suna ikrarin cewa suna bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ga rashin ƙungiya. Ana gane ko? Sannan na biyar yana cewa a asali a musulunci kowa a asali ba musulmi ne, Ahlus sunna, sai in ya zo ya shigo da bid'a cikin aikinsa. Ko ba haka ba? Ko haka ne? Ka asali ma mutum gaba ɗaya ba musulmi ba ne aka halittar mutum. Mai manzala ya ce a kullu maulidin yuladu ala alfitra walakinna abawahu yuhawwidanihi ay yunassaranihi ay yumajjasanihi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan adam ana halittarsa ne bisa fitra ta musulunci, amma iyayensa su suke juya shi ya zama abin da ya zama. In Yahudawa ne, su ɗora shi akan addinin Yahudanci. In Kirista ne, su ɗora shi akan addinin Kirista. In Majusawa ne, mushrikai, su ɗora shi akan addinin shirka. An gane ko? Haka wannan asali kenan. Sannan musulmi duka Ahlus sunna ne sai wanda yayi bid'a. Sai wanda ya bid'a. Wanda ya bid'a shi kenan mai ya fita daga cikin Ahlus sunna, amma ba ya fita daga cikin musulunci ba. A yana na musulmin sa, amma kuma ba Ahlus sunna ba. Yana cikin mubtadi'a. Malam, karatun nan kuna fahimtar sa? Saboda haka wannan sharadi shi ma me ya tafi. An gane ko? Sa'annan kuma ya ce al'ulama, dole ne malaman da za su ce wani dan bid'a ne zaman ta muhaqqiqai. To muna da salaf akan wanda suke kira duk wanda suke ce ƙungiya yan bid'a ne. Muna da salaf, ba salaf su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da su Shaykhul Islam Ibn Al-Qayyim. An gane ko? Kai duka magabata ba, duk magabata sun tafi akan cewa ƙirƙiro wani abu addinin musulunci bid'a ne, babu wani ja ciki. Muna fahimta ko?
Dukkan magabata, har ɗazu ma mun kawo muku bayanin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi game da cewa duk wani aikin da ya zo aka yi shi a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, an samu wannan magana, yana cewa duk wani aikin da mutum ya kirkiro ya yi shi bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ko da yana ganin abun yana da kyau, mummunan abu ne. An gane ko? Saboda kamar nan da zaka sa cikin muhakkakan malamai, na tabbata zaka sa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a ciki, domin yana daga cikin mai shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. An gane ko? Saboda haka a sa'an nan kuma na bakwai ya ce tilas ya kasance an yi tasabbuti, wato an tabbatar da cewa eh, wannan mutumin ya aikata wannan bid'a. A wannan kayan mun tabbatar ko ba za aikata kai ba, banda ma bid'an kirkiro ƙungiya ba, ai akwai bidiyoyi da yawa suke yi ƙarƙashin ƙungiyar, ko ba sa ko babu? Ba wanda bai san su ba, ko wanda bai da karatu ya sani, yana ganin bidiyoyin da suke yi wajen aure ne, wajen suna ne, wajen karatun Qur'ani ne, musabaka ne, ga sunan birjik. An gane ko? Saboda haka waɗannan sharuɗa, sauran kaman repetition ne, maimaitawa ne, ba wani abu sabo a ciki. Amma shi waɗanda na samu a ciki guda biyar ne. Guda biyar ɗin kuma su ne cewa kada mutum ka bid'antar, guda huɗu ne ma, don na farkon mun yi shi ne, mun faɗe shi ne, mun yi bayani akan cewa ainihin musulmi daman can musulmi ne Ahlus sunna, sai in ya shigo da bid'a cikin ayyukansa. An gane ko? Ko ayyukansa ko itikadinsa ko kuma maganganunsa. An gane ko? Sannan cewa ba a yin bid'antar da mutum akan matsaloli na fiqh. An gane ko? Musamman matsalolin da an samu saɓani tsakanin malaman fiqh akai. Dole ba ka bid'antar da mutum ba, ce masa dan bid'a domin ya bi wata fahimta na wani ya bar na wani. An gane ko? Sannan kuma ba a bid'antar da mutum saboda kuna saɓanin ra'ayi kai da shi akan wani abu. An gane ko? Sannan kuma ya ce to na biyar shine idan har bid'a ta tabbata, ma'ana duk waɗannan sharuɗa mutum ya cika su, kamar yadda yanzu muka tabbatar eh za sun cika waɗannan sharuɗa, ce to wajibi ne a yi gargaɗi game da waɗannan ɗan bid'a. Dole ne a yi mutane gargaɗi, a jawo hankalinsu game da aikin da suke na bid'a. An gane ko? Kai idan ya ce ma wa qad yasilu al-amru ila al-hijr, ya ce kai in ta kai ma za ka kaurace musu ma gaba ɗaya. Amma ka fahimtar da mutane sharrin abin da suke na bid'a. Wannan wajibi ne akan duk mai karantarwa ya fahimtar da mutane sharrin bid'a, duk wanda yake da kuma masu yin ta, saboda mutane mai zama to sun san abin da suke, suna bisa ilimi, sun san addinin su, ba su bar wani ya zo ya ja su su aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, Allah bai ce ayi ba. Muna fahimta ko? Saboda haka asali a musulunci, in dai mutum yana son musulmi ya zama musulmi na ƙwarai, shi ne ya yi ta'assi. A ta'assi ɗin yana da muhimmanci ƙwarai, mutane da yawa ba sa fahimta. Allah kuma na cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai manzala sallallahu alaihi wasallam shi ne abun koyi ku, mafi kyawun abun koyin ku. Manzala kuma ya umurni ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Na muku umurni ku bi sunnata da sunnonin waɗanda suka biyo bayana na halifofina shiryayyu masu shiryarwa. An gane ko? Saboda haka asali wajibi ne duk musulmi ya yi koyi da sahabbai. Duk wani abun da sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, to ka ɗauka cewa wannan abun bai da alheri a cikinsa, komai kyawunsa kake gani. Domin da yawa za ka ji suna cewa ai wannan ƙungiya ta jawo alheri da yawa, ta wayar da kan mutane game da sunnoni da yawa, kaza kaza kaza. Amma matsalar ita ce, shin don an ƙirƙiro ƙungiyar ne kan mutane ya waye, ko don karantarwar da ake yi? Karantarwar da ake yi da kuma karantarwar nan ba sai kai ƙarshen ƙungiya ba. Su Shehu Usman ibn Taymiyyah, su Ibn al-Qayyim, su Shehu Usman dan Fodiyo, su Imam Malik, Shafi, Hanafi, Hanbali, su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi, Nasa'i, dukkan su ba wanda ya taɓa yin da'awa ƙarƙashin wata ƙungiya. Amma da wasu bata bazu ba, bata zo ta sami mu har yanzu ba. Yana ashe ba ƙungiyar ce sanadin cin nasarar da'awan ba. A'a, yadda suke da'awa, saboda a wajen da'awar su din sun bi hanyar yadda magabata suke yi. Inda ƙungiya ce Take kawo nasarar da'awa da da'awar wannan majalisi da bata kai da ta kai ba. Allah manzon sallallahu shi Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, Allah ya jefa shi cikin aljanna. Wannan alheri da ya watsa yanzu ya bazu duniya. Daga baya ne fa, bayan ƙungiyar za ta zo ta yi kusan shekaru 20 fa, sannan ya dawo ya fara wannan da'awa. Kar ku manta, shi kaɗai ya yi wannan da'awa. Yanzu da'awarsa inda ta kai ta wuce inda Izala ta kai. Zan ka je wasu wurare ba ka ji labarin ma Izala ba, amma ka ji labarin Malam Idris. Ƙungiya ce ta kai shi wurin? Kuma da suke cewa wai ana shiga ƙungiya ne don a samu kariya, shi Malam Idris da bai shiga ƙungiya ba bai samu kariya ba? Wa ke karewa? Mutane ba su da tauhidi, ba tauhidi, ba tauhidi. Haka duk abin da aka ce game da ƙungiya cewa ta da alheri, ba ta da alheri ƙungiyar. Amma ba mamaki ba ne a ƙarƙashin ta a samu waɗansu suka yi aikata ayyukan alheri. Wannan ba mamaki ba ne. Ko kafirai ma za ka samu suna aikata wasu ayyukan alheri, ko babu? A kafirai ba sa yin sadaka, ba sa kyauta, ba sa biyan su scholarship da makarantar yara? A wannan duk ba alheri ba ne? Shi kenan sai fitar da su daga cikin kafirai? In dan bidiya ya aikata alheri, alherin yana nan, amma shi yana nan dan bidiyansa. Kamar yadda mun kawo bayani na hadisin Abu Huraira da shaiɗan, kuma haka ba? Abu Huraira shaiɗan ya kawo shi karar wajen manzo Allah cewa gashi ga ya ce zai kai karar wajen manzo Allah, sai ce bari in baka wata addu'a. Yana domin shaiɗan yana satan kayan abin nan, kayan zakka. Sai ce zai kai karar wajen manzo Allah don ya shigar ɗan adam. Kun san shaidanu da aljanu suna shigar ɗan adam kamar mala'iku. Ya zo yana sata, ya kama shi, ya roƙe shi ya bashi. Dan uku ya ce sai ya kai ka manzo Allah, sai ce a'a, bari zan faɗa maka wata addu'a, zan baka wani laƙani wanda zai maka amfani. Yace me laƙanin? Sai ya ce lokacin da ka zo kwanciya ka iya karanta Ayatul Kursi. Shikenan sai ya ƙyale shi saboda kwaɗayinsa na me, na son addini. Shi ya Ali bin Abi Talib ya zo faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga abin da ya faru tsakanin da wani mutum kaza kaza. Shi bai san cewa ma shaidan ba ne. Kan zala sai ya ce masa, ya faɗa masa cewa wannan wanda kuke wannan abu da shi shaidan ne, amma kuma sadakaka, abin da ya faɗa maka gaskiya ne, sai dai me, wa huwa kazu, shi makaryaci ne. Yace abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. An gane ko? Saboda haka ko da ɗan bid'a ya faɗi gaskiya, eh, za ka ɗauki gaskiyan ka aiki da ita, amma shi ka ajiye shi a matsayin ɗan bid'a sai yana nan. Har kai masa wata mujamala, ba mujamala ɗan bid'a, balantana har ka yabe shi, ka yabi ɗan bid'a. Bayan ce maka abu mafi sharrin lamura ce ne bid'a muhdatha. Haka mutane suna kuskure, waɗansu masu kwantar suna kuskure akan wannan. Wani wanda suke cewa ba su kan sa su sawa yan bid'a ba, sai su kama da sunan za su ba su, sai su fara mana sunan su. Ba dai Ahlus sunna ba ne. In ka ce Ahlus sunna wal jama'a, to me yasa kake ce abin da suke haram ne? Ka ce ƙungiya ba haramun ne, ba ka ce Ahlus sunna wal jama'a. Kuma ka san ƙungiya, abin da ya haramta ƙungiya me shine bid'anci, bid'ancin ƙungiyar shi haramta, shi haramta. Muna fahimta ko? Sannan akwai wani bayan da suke cewa, suna cewa wai gaba, kamar shi wanda ya wannan magana na cewa ba wai gaba da su ne yasa muke musu abun nan ba, muke fito muke mukabalantar su ba. A'a, gaba za ta iya sawa mukabalance su. Gaban da suke wa, gaban da suke mana. Ko ba san gaban da suke mana Idris ba? Duk wani makirci da aka yi wa wannan da'awa tun farkonta, tun tana tsumman goyonta, ƙungiyar Izala tana ciki har zuwa kabarinsa, har ma bayan kabarinsa, har yau ba su bi daina ba. Wannan kawai bai sa mu ji haushin abin da suke aikata ba, bai sa musu mutane ba. Ya isa, domin gaba da wanda yake karantar da sunna gaba ne da sunnar. Kuma duk matuƙar kana gaba da wanda yake karantar da sunna, to mun ɗauke ka matsayin mai gaba da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za mu ɗauke ka abokin gaba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sai ka daina gaba da sunna, za mu zama ɗaya, za ka zama Ahlus sunna ɗan uwanmu. Amma matuƙar kana fitowa kana yaƙar sunna, kana sharri wa sunna, kana inkarin sunna, kuma kana cikin bid'a, Kullum kana ƙirƙiro sabbin bidiyoyi kana aikatawa, ka hana mutane fahimta, ka hana mutane malaman ka faɗan gaskiya ko karɓan gaskiya. Sannan duk da haka sai mu ɗauke ka matsayin mutumin kirki, Ahlus sunna. Ta ka Ahlus sunna? Duk wanda yake gaba da Ahlus sunna ba Ahlus sunna ba ne shi. Wannan ce gaskiyar magana. Ba da haka Ahlus sunna kai kana gaba da sunna. Jama'a, muna fahimtar wannan magana? Za ga ya kamata addinin abu ne wanda yake buƙatar fahimta, ba yawan karatu ba ne. A'a, fahimtar addini daban. Shi yasa ma ba na mantawa, Allah jika malam, karatun da muka fara yi da shi a gidan rediyo na Bauchi, domin lokacin da muka sadu da shi ba a sa karatun shi ko ɗaya a cikin gidajen rediyo ko talabijin, wai saboda muƙabalar da suka yi a gidan sarki. Sai aka ba da umarni cewa kada a sa komai nasa, ko tare kada a sa a cikin rediyo ko talabijin. To ni da muka haɗu da shi, ni ban san wannan abun ya faru. Ina ki tambayar sai ce me yasa ba a jin karatun sa a gidan rediyo? Allah saka wa sai war ya taimaka ƙwarai wajen kusanta na da malam, saboda na zo din na same shi da malam. Shi to shi ya gane ni na manta da shi, mun yi biyu ke tare da shi, ni na manta, ashe shi bai manta da ni ba. Ya gani ya ce kai ba kai wani wani muka ya sai ne ke ce shi ce ai tun da ka ji larabci, ga malam ma yana jin larabci, ku zo muna ku riƙa yin larabci. An gane ko? Shi kenan sai muka zama farkon kusanta tare da malam sosai kenan. To sai na tambaye, sai ce me yasa ba a jin karatunsa a gidajen rediyo? Sai ce gashi gashi abun ne ba. Sai ce to shikenan. Sai ya samu lokacin manajan darakta ɗinmu, shi ma Allah saka masa alheri, sunansa Najin Ahmad Liman Katagum. Mun same shi a ofis shi kadai, nace masa gashi gashi akwai wani malami muna unguwa ɗaya, amma ba sa karatunsa a gidajen rediyo, kuma gaskiya yana karanta da abubuwa masu amfani. Sai ce waye? Sai faɗa masa, ce waye Idris Abdulaziz. Ce oh, ita to a bashi lokaci mana, bashi minti 30 mana. Shi kenan sai muka samu minti 30 a cikin schedule ɗinmu. Farkon darasin da muka yi shine a fahimci addini. Sunan darasi, sunan shirin ma kenan, mu fahimci addini. Kuma littafin da aka fara sawa shine littafin aqida, shine mai Tatahirul Jinan. Tatahirul Jinan wanda an karantar da shi a nan, to shi muka fasa. Haka fahimtar addini shine ainihin sirrin addini, ba wai yawan karance karance ba. Yanzu malaman da suke cikin ƙungiya ba suna karatu da ba, wasu ma farfesoshi ne, ko ba haka ba? Amma ga duka nan wasu bai ji addini ba. Duk wanda ya fahimci addini ba zai sai ya zo ya maka ƙungiya a matsayin addini. A'a, in ka sani ba ka ki aiki da shi, wannan ma shi ma jahilci ne. Domin ka san abu ka ki aiki da shi jahilci ne. A kaman ka san wuta ne tana kona mutum, ka san tana konawa, ka zo ka sa hannunka, ilimin ka maka amfani? Ka zama jahili. Ɗaya ne da kai da wanda bai san tana da zafi ba. Muna fahimta wannan jama'a? A ina jin za mu da dakata a nan. Abun da yawa, amma za mu dakata. Mun zo karatuttuka na gaba za mu ƙara bayani akan waɗannan abubuwa domin mutane mai su fahimta, su san me sunna, su waye Ahlus sunna, me bid'a, su waye ahlul bid'a. An gane ko? A samu tamyiz baina Ahlus sunna wa al-mubtadi'a ko ahlul bid'a. An gane ko? Don ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Akwai mai dan tambaya ko gane na mana? Alaikum salam wa rahmatullah.
Yadda suke cewa kawo alhairai da yawa.
Sun kawo yadda suke cewa sun kawo alharai da yawa.
Wallahi Malam Idris shi kadai.
Ana da shi kadai.
Gyaran da ya yi wajen farfaɗo da wasu sunnonin da aka mance da su. Wallahi in mutum zai ƙirga su, su da kansu abin ya shafe su kuma ya taimake su.
Yi.
Duk wani alherin da suke ganin cewa sun farfaɗo da shi, yawanci akan abin duniya ne.
Yawancin alharan da suke magana.
In ba haka ba, su ƙirga nasu, mu za mu ƙirga namu.
Shi gaskiya ai ba alheri mai alheri ne. Alheri ba shine shari'a ta Allah da manzansa ba? Akwai alherin da ya fi shi? Kira zuwa ga sunna, zuwa ga tauhidi da sunna, waɗannan su ne mafi ƙololuwar alheri. An gane ko?
Hatta makabarta, malam.
Hatta makabarta da sai an je ana sallah, sallan gawa a cikin makabarta, ana wanka a can. Duk wannan da kawo wannan ya kawo shawara a yi ta a ɗan makabarta ana Abubuwa duk ya ka wannan a taƙaice kenan.
Gefe abin nan.
Na waje. Ga batun jiyarwa, ga batun
A yau da ba su da iyaka, za ka samu kusan cikin kowane, kusan kowane rukuni na addinin musulunci za ka samu Malam Idris ya kawo gyara a cikin su. Musamman ka ɗauki tauhidi kan ba magana. Tauhidi kan an san ta nan ne ma yawancin karantarwar sai karkata. Sai kuma na biyu me? Sai sunna. Wato ma'ana ai koyi da manzon Allah cikin ayyukan ibada da sahabbai, ko ba shi ba ne ta koyarwa? Wajen sallah ne ga yadda za a yi, wajen aikin hajji ne ga yadda za a yi, wajen zakka ne ga yadda za a yi, duk wannan ya koyar. Su ƴan ƙungiyar mar suke waɗannan sunoni yanzu dole ce ta sa suke yi, ba wai saboda wai da ai sun san cewa suna cikin littattafai, sun sani, sun sani dukkan su.
Malam, ga kuma tsayuwa kan kai da fata wajen tabbatar da gaskiya.
Shine ikhlasi ne.
Duk inda take. Da kuma adalci.
Kwarai da gaske. Da kuma adalci da kin zalunci da yake da zalunci. Insha Allah muna tunanin ba za mu kawo magana kamar da faɗa kwanakin ba, za mu yi darasi na musamman game da manufa da alƙiblar wannan da'awa ta Shehu Usman Idris, da mutane da yawa sun zo sun shiga motar ba san inda za ta je ba, ba san da take ta nufa ba, sun shiga ne kawai saboda sun gane kuma mutane suna shiga. Saboda haka za mu yi wannan bayani insha Allah. Abubuwan da kuma ne da sai koyar wannan kace haka za ka irga su ba za ka bata lokacin ka ne, saboda ba su da iyaka. Kuma kamar yadda ba su da iyaka haka ba a san iyakacin inda suka je ba. Sun je America, sun je Ingila, sun je Rasha, sun je China, sun je ƙasashen Latin America, duk duniya. In ana yin shiri za ka, in kana bibiya abin da ke, za ka ga inda ake comment da inda ake tambayoyi ma da ƙasashe dukkan nahiyoyin duniya ana yi. Amma yanzu ƙungiyar Izala za ka je ka same ta a Saudiya ba, an ba da an kai wannan tambayar wajen Latin America ba su ba santa. Ƙasashen musulmi ba su santa ba. Suna da ƙungiyoyinsu daban su wani bidiya. Ko ta ƙungiya a Sudan akwai ƙungiyoyin su na bidiya. A Masar suna da ƙungiyar bidiya, ƙungiyoyinsu na bidiya. A Tunisia suna da ɗariƙu, su Morocco suna da ɗariƙu, duk suna da nasu. Kuma duk waɗannan su suka kawo rabar kan musulmi. Ba haɗuwan kan musulmi. Kowa na da alfahari da ƙungiyarsa. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na malam. Alaikum salam.
Malam, gaskiya magana ɗan bidiya tabbas ɗan bidiya ne.
Magana yan bidiya tabbata yan bidiya ne.
Malami sunna bai da kuɗi.
Malamin sunna bai da kwaɗayi.
Kuma ka duba a cikin su gaba ɗaya akan kuɗayi ka zai ta'allaka.
Kan kwaɗayi.
Ba yadda za su yi wani abu sai sun tinkari gwamnati ko sun wani abu da za a nemi a fi ko wani a bakan nan.
Eh, gidauniya.
Sa'annan kuma duk malami in dai na sunna ne, kai da faɗa ba zai taɓa yin faɗa da malami sunna.
Babu, babu shi.
Musamman ma malamin sunna ya tabbata gaskiya yake.
Bai taɓa faruwa ba. Eh, bai taɓa faruwa ba.
Sai haɗa baki da ƴan bid'a kuma a yaƙi wani
A gidan bidiya, a yi malamin sunna haka suke yi. Kowa ya san abin da ya faru. Ba ɓoye abu ne. Kowa ya san abin da ƴan izala suka yi game da wannan da'awa, kowa ya sani, ba ɓoyen abu ne. Cutarwa da suka yi wa malaminmu, kowa wannan ya sani, ɓoyen abu ne. Kuma mun san sun cutar da shi ne saboda me? Karantar da sunna. Ko saboda me suka cutar da shi suke masa hasada? Saboda wani abu ne? Saboda dukiyarsa ne? Ya fi kowa dukiya ne? Saboda mulki ne? Yana da mulki ne? Ha, saboda wannan sunnar da yake karantarwa da tauhidi shine suke gaba da shi akai, shine suke masa hasada akai. Ahlus sunna zai hasada ga ahlus sunna da wansa? Babu shi. Duk magabata ga sun samu saɓani a furu'a, har sahabbai ma sun samu saɓani a furu'a, amma ba su taɓa ɗaukar abokin wasu abokan gaba ba, su taɓa yin makirci ga wansu ba, ba su taɓa yi ba. Su Imam Malik, Imam Shafi, waɗanda yake duk mazhabobin nan ma daga baya ne ma aka yi kiro su, bayan sun mutu ne. Duk mazhabobin nan gaba ɗaya bayan sun mutu ne shugabannin waɗanda ake danganta wannan mazhabobin gare su, bayan sun mutu ne aka kiro su. To sun yi gaba tsakanin su duk da cewa ra'ayinsu daban-daban ne. Imam Shafi ba almajirin ba na Imam Malik ba, amma ba da sabon ra'ayi da shi ba akan me? Akan wannan su abubuwa, amma su yi gaba. Ba wanda ya wani ɗan wansa sharri. Ahlus sunna ba sa yau sharri da ɗan wansu, ba sa gaba da ɗan uwansu. Na Malam Abdullahi. Kuma salamu alaikum.
Amin.
Malam, wato dangane da abubuwa guda biyu. Abu na farko, dangane da cutar wannan, mafiya yawa wanda suke masallaci ma in ba sun kusanci malam ba saboda adalci irin nasa, sai dai su ji labarin cutarwan, ba su san tsananin azaban da yake sha.
Ba sani ba, ƙwarai da gaske.
Wanda suke cikin masallacin nan ma za su ji kalma ne kawai na cutarwa, amma ba su san tsananin irin azaba da cutar da suke da suke.
Ƙwarai da gaske.
Ne wanda ya kusance shi ne ya san irin azaban da ƙungiya take bambara masa. Na farko. Na biyu, malam, kana maganar professor, doctor, wane ne, wane ne a cikin ƙungiyar Izala. Professor, ka gani ya faɗi akan hadisin hoto, ka ga ya faɗi akan hadisin tarbi, ka ga yana ba da misalai da Kardawi. Gashi nan, to ina ilimin nasa? Wancan kwali ne kawai.
Kwali.
Ga ƙaramin mai ilimi wanda ya san cewa kurakurai ne a bayyane. Kardawi ɗin nan fa shi ya halatta mace ta tuka mota, shi ya halatta mace ta sha sigari, shi ya halatta cin riba, shi ya halatta kaza, kuma ga professor da awa guda kwamiti a bayyana ba da misali, yana ba da reference da shi. To da wannan ne za a fahimci sunna ta hannunsa ba za a iya fahimtar sunna ta hannunsa ba.
A babu, babu.
Sharrin ƙungiya a bayyane take.
Sharrori ma kai.
Mun riga mun sani, kamar yadda rana ta fito haka muke sanar irin azaban da suka ba malamu. Mun ba wannan ya biya tsakaninmu da su, sun san magana ne na banza. Wallahi mun haɗa gaban Allah mun
Insha Allah. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, ƙarƙashin magana na yaɗuwar karatu.
Ya ɗan karatuka.
Akwai shiri da shekaran jiya aka yi Kibla FM.
Shin da aka yi shekaran jiya Kibla FM?
Mun samu shiga cikin shirin. Muka roƙi Fuad alfarma cewa ya ba mu dama, akwai karatuttukan malam na littafi da aka gama. Muna roƙon alfarma ya ba mu dama a saka ko da sau ɗaya ne a cikin tashar. Kuma ya yarda, ya aminta. Wannan shine albishir da nake so na yi.
Alhamdulillah.
Minti kawai a samu complete karatu.
Alhamdulillah.
Wanda aka aminta da shi.
Za a yi.
Za a saka shi live a Kibla FM. In ma za a hau a yi sharhi ko kuma masu buƙatar amsoshi na tambaya akan karatun da aka yi, sai a samu wakili daga majalisin sai ya wakilci majalisin.
Insha Allah. Amin.
Lallai ya amince tabbas.
Alhamdulillah.
Ya saurari shirin.
Da kyau.
Personally ya kira akan wannan, ya amince kuma tabbatar da cewa za a yi.
Alhamdulillah.
To wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Complete littafi. Ni dai a wajena akwai Tuhfatul Alma'i, akwai Sunan Mahjura, wannan dukkan
Su za a samu, ba wanda suna nan, ga Malam Suleiman yana nan insha Allah.
Sai an tsaya wa jiran wani abu kawai a fara.
Yawa.
Ya riga ya yarda.
Alhamdulillah. Wannan magana da ya kawo na sa karatukan malam ya sa ma akwai wani abin da daman nace zan playing na karatun malam na minti bai fi 10 ba haka yake zamani, game da matsayinsa akan ƙungiya, shi malamin namu. An gane ko? Dama ni matsayina akan ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta bid'a. Wannan shine matsayina, kuma ita ce fahimta ta, kuma ita ce fahimtar magabata, kuma ita ce fahimtar malaminmu. Bari ku ji.
In bai zama maslaha a wancan zamanin ba, to wani a wani zamanin ba, to wani a wani zamanin ma banza ne, ba zai zama maslaha ba, ba zai zama gyara ba, ba zai zama addini ba. An gane wannan? An gane? Allah ya saka Imam Malik da alheri. Ci gaba ya ce, walakinnaha sharrun ubtuliya bihi kathirun mimman ja'a ba'dahu mimman harafu amma kana alayhi sahaba.
Kuna ji?
Radiyallahu anhu. Yace duk wani abu da aka kirkira ga baki ɗayan sharri ne, wanda kuma an jarrabi, ubtuliya, an jarrabi kasirun, da yawa daga cikin wanda suka zo a bayan manzon Allah da sahabbai, suka karkace gaban abin da manzon Allah yake kansa da sahabbai, abu sai ya zama musu da sharri. Allah ya kara musu da sahabbai. Yace wa qad qala al-Imam Malik, wa qad qala al-Imam Malik, wa qad qala al-Imam Malik rahimahullah, ya ce hakika Imam Malik ya faɗa, Allah ya rahmace shi, Allah ya ji kansa, lan yaslaha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Ba abu da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara na farkon da su ne sahabbai. Duk abin da bai gyara su ba, ko ba zai gyara su ba. Duk wani abu da na addini, in bai zama addini a zamanin su ba, yanzu ko ba zai zama addini a wurin Allah ba. An gama komai, an fahimci wannan? Sai mu ci gaba. ولهذا فإن أهل Su Ahlus sunna kawai suna dangana kansu ne zuwa ga sunna kawai. Kaji? Idan na ƙungiya suka ji abin da zai biyo baya. In dai Ahlus sunna ne, ba su dangana kansu zuwa ga kowa ko zuwa ga wata ƙungiya ko zuwa ga wani mutum guda, sai zuwa ga manzon Allah, shi ne sunnarsa. Fa inna Ahlus sunna yantasibuna ila sunna, suna nasabta kansu ne kawai zuwa ga ina? Sunna. Amma wa gairuhum ko wa gairuhum, wasu waɗanda ba Ahlus sunna ba, zuwa kenan yan bid'a, yantasibuna ila nahalihim al-batila, suna nasabta kansu zuwa ga ƙungiyoyinsu da bata. Yace kan jabariya, yan jabariya suna nasabta kansu zuwa ga ƙungiyarsu, nan yana ba da misali ne. Wal qadariyya, yan qadariyya suna nasabta kansu zuwa ga ƙungiyarsu. Wal murji'a, murji'a suna nasabta kansu zuwa ga ƙungiyarsu. Wal imamiyya al-isna ashariya, ƙungiyar shi'a ta isna ashariya, su ma suna nasabta kansu zuwa ga a'immansu. Aw ila asma'i ashkhasin, ko su nasabta kansu zuwa ga shugaban ƙungiya ko zuwa ga ƙungiya. Kun gane ko kun gane ba? Ko su nasabta kansu, ma'ana su sa ma kansu sunan shugaban wannan ƙungiyar ko kuma ƙungiyar. Yanzu yan Tijjaniya suna nasabta kansu zuwa gawa Ahmadu Tijjani. Yan Kadiriya suna nasabta kansu zuwa ga wane ne? Abdulkadir. Yan Izala suna nasabta kansu zuwa ga wane ne? Zuwa ga Izala. Zuwa ga Izala, zuwa ga sunan ƙungiyar kenan. Ko ba gane abin da ke nufi ba? Ko dai su nasabta zuwa ga sunan ƙungiyar ko ga shugaban ƙungiya. To su yan Izala yanzu ba su nasabta kansu zuwa ga shugabanninsu. Suna nasabta ne zuwa ga ne? Zuwa ga ƙungiya. Amma su yan Kadiriya ba zuwa ga shugaban ƙungiyar ne Abdul Kadiri. Yan Tijjaniya ba zuwa ga shugaban ƙungiyar ne Tijjani. Yan Shi'a suna zuwa ga wane ne? Zuwa ga a'imma, yana cikin imamiyya. Kun gane ko ba ku gane ba? Amma Ahlus sunna zuwa ga fiye da kansu ga manzon Allah. Ku gane difference din. Ahlus sunna ba su nasabta kansu zuwa ga kowa sai ga wa? Manzon Allah. In ka gane ka gane, in kuma son zuciya hana ka ganewa ka ji. Kai nan amin, amin. Ka je duk wanda ya ka nasabta kanka da shi, mu muna nasabta kanmu ne zuwa ga manzon Allah. Shi ne shugaba.
Akwai inda nake son.
Kai nan amin, amin. Ka je duk wanda ya ka nasabta kanka da shi, mu muna nasabta kanmu ne zuwa ga manzon Allah. Shi ne shugabanmu, shi ne abin koyinmu, shi ne annabinmu, shi ne manzonmu. Ba mu yarda da cikin kowace ƙungiya ba wani shugabanta. Allah shi, ba zai mu nasabta kanmu zuwa ga ƙungiya ko zuwa ga shugabanta. Wanda shi ne ba so mu faɗa. Mun kuma faɗa. Yawwa, ba a so mu faɗa, mun faɗa. Ba a so mu wayar wa mutane da kai, mun wayar musu. Gari ya waye, rana ta fito, ba mai iya toshe ta. Yawwa. Haka za a iya bugawa da mu. In mun mutu, ‘ya'yanmu zo su gada. Yawwa. Kuma muna nan ko? Yawwa. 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 Aw ila asma'i ashkhasin mu'ayyinin, ko su nasabta kansu zuwa ga wasu mutane sanannu.
Dan yi haƙuri, akwai inda nake son jiri.
Kan Jahmiyya. Jahmiyya suna nasabta zuwa ga wani ne? Ga Jahm bin Safwan. Jahm bin Safwan ne shugaban ƙungiyar Jahmiyya. Wal Zaidiyya suna nasabta zuwa ga mene? Zaid bin Ali. Wa Ash'ariyya suna nasabta zuwa ga Imam Abu Hasan al-Ash'ari, kamar da na baku misali da Izala. Su suna nasabta zuwa ga mene? Ga ƙungiyar. Yawwa. Wal Ibadiyya, wani ɓangare na Ibadiyya.
Kalifun da yake yana kware kawai wata shubha ne wani implication. Wala yuqalu inna min hadha al-qabil al-wahabiyya. Wala yuqalu inna min hadha al-qabil al-wahabiyya. Yace baya daga cikin wannan irin abun da aka faɗa, ita ma a ce wahabiyya ana nasabta ta ne zuwa ga Muhammad bin Abdul Wahab. Me yasa kafin mai littafi mai na ko a zaɓe ku? Me yasa? Ai wani ba ce wahabiyya wato ko wahabiyawa ne. Me yasa to ita ma ba za ta yi cikin wancan ba? Tunda ita ma ana ce ai Muhammad bin Abdul Wahab ne. Me yasa? Tambaya. Na ga ta daga hannu. To ba da shi kai. Shi ne islamiyya. Yawwa, shi ne amsa. Bai ma san da sunan ba shi. Su kuma da ake nasabta musu da wannan sunan ba su san da shi ba ya da shi ba. Kai dan wahabiya ne? Ni dan wahabiya? A'a. Ba mu san da sunan ba, ba mu yarda da shi ba. Shi kuma ma wanda ake nasabta shi ba san da sunan ba ne, bayan ya mutu ma suna ta fara wannan dan da ne. Suna ka suna ne da sharri. Kamar da kai da ce ma salula. Mene ne salula? Ka san da ita, ka yarda da ita, to aka ce wa wahabiya. Haka ne. Amma yan Tijjaniya ba su yarda da sunan ba, in Izala ba su yarda da sunan ba, da shi ma suke alfahari ba, suna cewa ko ƴan Izala ne. Kaga ba sa musu aka yi ba, ba shari'a ke su suka saka, amma mu yanzu kace mana salula ne da shi kai mana. Ba mu sa sunan ba, ba mu yarda da shi ba, mu ma tsine ma sunan, mun ce Allah ya la'anci salula. Haka nan wahabiya, Allah tsine mata albarka, ba a yarda da ita ba. Suna da ake tattara ake sa wa kansa ba, su wanda ake kira so saka ba, za ka ji ta wala yuqalu min hadha al-qabil al-wahabiyya. Suna hana fata yi wa ita da Tijjaniya da a'a. Yan Tijjaniya sun yadda, suka ce masu yan Tijjaniya ne, yan Kadiriya sun yadda, suka ce yan Kadiriya ne, suna ma rubutawa a kyallen su, a abubuwan sun da suna ma rubutawa. Kamar yan Shi'a suka ce su yan Shi'a ne, yan mutane duk sun yadda suna. An gane wannan? Yawwa. Wani ba zai kirkiro suna na lakabi ne gidan da sa maka ba ka so ba, kuma a riƙa kiran ka da wani suna cikin maka ya ce, a'a. Yawwa. An gane wannan? Sai. Wala yuqalu, ya ce ba za a faɗa ba, ba za a ce ba, inna min hadha al-qabil, a ce yana cikin irin wannan salo, irin wannan daidai suke a wahabiya ne da wahabiya ita ma ƙungiya ne, sai su wannan. Ba wahabiya da ba su da su. Yawa, suna ne sun tsiya da aka da sauta kuma shi, ba sai da shi ba. لأنه رحمه الله، فمش محمد بن عبد الله كذا لم يأت بشيء جديد، يقول أبو سابو وينتسب إليه بدأ لما تسوى shi kan suna ba za a kira kai. Wanda ya zo da wani abu sabo ne yake so mene ya sa suna nan a gane shi da wannan suna. To shi ma kuma ya kira da zuwa ga sunna, bai zo da wani abu sabo ba, game da Imam Bukhari ya kira zuwa ga sunna, bai zo da wani abu sabo ba, bai da wani suna, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, duk waɗannan zuwa ga sunna ba za a kira ba su da wani suna bayan sunan su, da iya suka faɗa musu, suna da kansu ne zuwa ga sunna ba zuwa ga musulunci kawai. An gane wannan? Saboda haka duk wanda ya ƙirƙiro wani suna ko aka ƙirƙiro masa, ya nasabta kansa da shi, ko an nasabta da shi, ya zama ɗan bid'a, kuma ya zama ɗan bid'a. Ya ce a ciki. An gane wannan ko ba gane ba ne? Wannan ne ba a so faɗa ko mun faɗa.
Wannan shine matsayinmu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، من أصول مذهب أهل السنة أي أهل الحديث اتباع أقوال الصحابة والتابعين لهم بإحسان من أئمة الدين في أصول العقيدة خاصة وفي الدين عامة. أما الصحابة فلما فضلوا به من شرف الصحبة وأخذهم الدين عن النبي صلى الله عليه وسلم وسلامة قلوبهم وأعمالهم من البدع. وأما التابعون فلأخذهم الدين مباشرة عن الصحابة ولقربهم من عهد النبوة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. ولذلك أيها الإخوة، يجب علينا اتباع الصحابة والتابعين في جميع مسائل الدين، وحرمة الابتداع بما لم يأذن به الله. أقول قولي هذا. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، التقيد بفهم السلف أمر متحتم على من بعدهم، لقوله تعالى: وإن آمنوا بمثل ما آمنتم فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله. وقوله: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقوله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، سورة التوبة. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اجعلنا من المقتدين بالسلف الصالح. اللهم اجعلنا من المقتدين بالسنة النبوية. اللهم لا ترغبنا في البدع. اللهم إنا نعوذ بك من شر البدع والمبتدعين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.
Yawwa Adam.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله
Ko akan mumbarin, yauwa, shigar da su.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله